Daban. Ya Allah, ka kama hannuwansu, ya Allah, ka ƙarfafa su, Allah, ka taimake su. Wa'annan da ba su lafiya kuma, wannan tallafi za a ba su, ya Allah, ka sanya albarka a ciki. Ya Allah, ka sa shi ne ƙarshen rashin lafiyar tasu, Allah, ka warkar da su. Sauran kuma ma'aikata da suke ba wannan hukuma gudunmuwa mabambanta, Allah, ka ƙarfafa su suma, Allah, ka ba su ikon yin biyayya ga wannan shugabanni. Allah, taimaki wannan jiha tamu da kuma shugabanta, shine Dr. Dauda Lawal Dare. Allah, ka ƙarfafa shi, Allah, ka ƙarfafa wannan ma'aikata mai taimakon gajiyayyu da ma waɗanda ba gajiyayyun ba. Ya Allah, ka taimaki wannan ma'aikata da kuma shugabanninta. Allah, ka ƙara ba mu zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu, ya kuma ƙara ba mu aminci a cikin wannan jiha tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma, daraktoci da duk sauran shugabanni da 'yan uwa waɗanda an ka haɗu don tallafa masu, 'yan jarida, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gajeren bayanin da zan yi, na farko dai mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da aka ga cewa a wannan karo an fara gabatar da wayannan ayyuka. Muhimmin aiki a ce a zo a haɗu don taimakawa da tallafa ma bayin Allah. Muna ƙara sanar da al'umma ta sani, wanda bai sani ba ya sani, wannan gida hukumar zakka da waƙafi shi wani gida wanda mai buƙata zai sheƙo da gudu da takarda ya zo ya kawo, a diba abin da aka iya yi mashi a yi mashi. Buƙatar rashin lahiya ce, sauran buƙatoci ne daban-daban na rayuwar ɗan adam. Wannan gida fa don haka an ka kafa shi, don walwale irin waɗannan matsaloli na al'umma. Shine yasa an ka kafa wannan gida. Kuma wannan al'amari ana yin shi ƙarƙashin wannan tsari na abin da ya shahi zakka, wadda al'umma za su bayar, a tara ta kuma a raba ta bisa ga ƙa'idar da shari'ar Musulunci ta ce, inda an ka san an ce a raba zakka nan a raba a bayar, ko kuma ɓangaren waƙafi wanda al'umma suka bayarwa, wasu suna ganin irin waɗannan ayyuka su aiko da sadakoki na waƙafi don a taimaka ma marasa lahiya da mabukata, da kuma waƙafi wanda aka karɓa daga 'yan uwa waɗanda ka gabatar da kwangiloli, wanda aka karɓa wani kaso don a yi irin waɗannan ayyuka na taimaka ma marayu da mabukata, da kuma waƙafi ko kuma taimako wanda ita gwamnati za ta bayar don dai a taimaka ma bayan Allah mabukata. Da irin wannan abu ne aka gudanar da irin waɗannan abubuwa. Ashe ko ya zama wajibi ga al'umma, duk wani mai tausai, mai jinƙayi, mai son ganin an kuranye ma ɗan uwa baƙin ciki, man farraja an mu'minin kurba, duk wanda ya kuranye ma mumini baƙin ciki, Allah zai kuranye mashi baƙin ciki daga cikin baƙan cikin ranar lahira. Kai mi an mahi daɗi a ce baƙin cikin lahira, yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Ran da ya firrul mar'u, yinin da dukiya da komi ba ta amfani a can, yinin da ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mutum ka gudun baban shi, yaka gudun dan uwa, yaka gudun uba, yaka gudun uwa, yaka gudun mata, yaka gudun ɗa. Amma a ce irin wannan yini Allah ya kirawo mutum ya kuranye mashi baƙin ciki saboda ɗai a nan duniya ya taimaka da dukiyar shi ko da wata dama tashi wajen kuranye ma wani ɗan uwa wani baƙin ciki da ya dame shi. Duk wanda kaga ya ɗauko takarda Ya biyo hanya ya zo hukumar zakka da waƙafi, yana cikin damuwa, ba gaira ba saba mutum bai tasowa ya zo, yana cikin wani baƙin ciki da wata damuwa, ya zo ya kawo. Waɗanda an ka ɗora ma wannan amana suna farin cikin in ga abin da za su taimaka. Mutum ya zo a karɓi takardar shi, a yi nazarin buƙatar shi, a taimaka mashi ko gaba ɗaya ko abin da aka iyawa a ɗauka a bashi. To iyaka kuranye ma ɗan uwa baƙin ciki kenan. Wannan abu duk ba zai yiwu ba sai in an ci gaba da samun gudunmawa, tallafawa ta hanyar 'yan uwa musulmi. Da wannan muna kira ga 'yan uwa musulmi, musamman waɗanda Allah ya hore ma, don Allah a waiwaya a zo hukumar zakka da waƙafi a ga halin da al'umma annabi take sallallahu alaihi wasallam, a ga da mabukata suka zowa tun yanzu ba, a ga da mutum zai zo da takarda, a ga da mutum ya zo la haula wala quwwata, la haula lahu wala quwwa. Akwai bawan Allah waɗanda suka zo da wani ɗan yaro, duk masallatin garin ga inda aka taimako sun gama zuwa, ba a samu a taimaka ma yaron nan ba, a cire yaro ɗan shekara 2 daga musibar da yake ciki. Da wata ɓoye Allah da adda matsalar nonon da in ba a yanke ma nonon ba za ta shiga rasa rayuwarta. Ita ba bala'i ba abinci ta kabida ba, ba abin sha ba, a taimaka mata aje a yanke nonon nan. Wata 6 tana yawo. Ta taɓa zuwa masallaci, duka duka tallafin da an kai tariya sati 3 ana tara mata tallafi masallaci, amma abin da an ka tara mata bai isa abin da za a yi wannan. Dole ga wannan lokaci ana aka ce to ta yi hukumar zakka da an ka sake kaddamarwa. To jama'a, irin wanga wuri fa za a yi irin wannan, kamar bayanan da ne shekaran jiya na ran Litinin cewa don Allah yan uwa su aje komi su zan zuwa ɗaya su duba, ko ka aiko wakili ya ga mi aka yi wai hukumar zakka, mi aka yi hukumar zakka, ya zo ya ga mabukatan, ya tattauna da mabukatan nan. Kuma mun sha gaya ma al'umma tun jiya ma har yanzu, wanda duk ya zo hukumar zakka da buƙata, karɓar takardar nan za a yi a diba buƙatar nan. In ka ga mutum ba a bashi ba, babu abin da in babu yadda za a yi a ba mutum hankuri. Ba sai kana da wani gata ba, al'umma ta sani. Har yanzu sai a ce a'a, ai wai sai in kana da wani. To ba sai kana da wani ba, a matsayinka za ka taso ka zo da takardar ga, bari tsayawa kame kame ko sai ka je wajen ciyaman. A to idan yanzu shi ciyaman wanda an ka ce ciyaman na hukumar zakka da waƙafi ya zama dole sai an biyo wurin shi sannan za a karɓi takarda, ko kuma sai an biyo wajen ES sakataren zartarwa wanda a riƙe da ofis ɗin gaba ɗaya, ya zama ba wanda za a taimaka ma sai in ya biyo wurin ES, to ba don Allah aka yi ba. Kamata a matsayinka na wanda ya kamata a taimaka ma ka yau karere, bari tsayawa kame kame wurin wani, tunda shi bai yawa ciyaman ya ce ga nau a taimaka mashi, ga a taimaka ma na wani, da ya ci amana aikin shi. Duk kowa wanda adda buƙata nashi ne. Shi ma ES bai zuwa ya ce ga nau a taimaka mashi. A'a, mutane su san kai tsaye maganar wasu su yi ta kame kame cewa ai sai an biyo, to ba sai ka biyo wurin wani ba, ba sai ka je wurin darakta ba, ba sai darakta ya san ka ba, ba sai ka biyo wurin koda ba wani ma'aikaci da ka sani cikin hukumar zakka, ka zo da buƙatar ka. Amma ba dole in ka zo ba ya zama cewa akwai abin. Muna gaya ma al'umma da mabukata, tunda an sa aka yi biɗa aka yi ga mutane. To mutane su zanzuwa su gaya da aka aikin nan, su zan turowa a diba musu, shi zai sa insha Allahu wata rana wani ya ɗiba cikin aljihun shi ya ce ga dubu kaza a aje don matsalan maganin masu neman magani. Da shi zai sa mu ga ana zuwa da buhuhuwa ana ajewa na abinci, wani ya ce ga buhuhuwan abincin ga mabukata muka so, wanda ya zo a bashi. Sai da insha Allahu da sai ka isko cewa al'umman musulmi ta samu sauƙi. To daga ƙarshe da muka son nan ya rayu, muna son kwamitotanmu na zakka na masarautu su ma su rayu, kuma wannan su ma ba za su rayu ba sai an ba su zakkar da waƙafi.
Sai shugabannin nan sun yi tsaye sun yi aiki, kuma an miƙa musu zakkar da waƙafi. Kaga akwai wahala wanda a wani wuri a ce sai ya shigo mota, yanzu da mota take da tsada. A'a, sai ya je masarauta, kwamiti na nan, sakatare na nan, in suna da shi abu mai sauƙi sai su taimaka mashi. To sai ka isko taimako ya game. Da wannan muna ƙara kira hukuma, gwamnati ita da ta kafa wannan, da sauran jami'ai da bayan Allah waɗanda Allah ya hore ma, a ƙara taimakawa domin a taimaka ma 'yan uwa musulmi. Muna roƙo ga Allah ya ƙara taimaka mana, ya yi mana muwafaƙa da alkhairi. Allah ka dibi wannan tallafi da wannan taimakawa da aka yi ma irin waɗannan bayan Allah. Allah ka taimaka mana kuma ka kuranye mana matsalolinmu, ka kuranye ma jihar Zamfara matsalolin da take ciki da ƙasarmu da duniyar musulmi baki ɗaya. Shugabanni Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka saka ma kowa da mafificin alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan hukuma ta zakka da waƙafi, manyan baƙin da muka gayyato, daraktoci na wannan gida mai albarka, 'yan jarida da bayan Allah da suka kawo neman gudunmuwa a wannan gida, kuma cikin hukuncin Allah da yadda shi Allah ya yassare mana abin da za mu ba su gudunmuwa da shi. Kamar yadda malam ya bayani cewa wannan gida gida ne da ake ba da gudunmuwa ga duk wanda ya sheko ya zo neman wannan gudunmuwa. Bayan jawabin da malam ya yi da wannan, zan gabatar da darakta wanda zai yi bayani na adadin mutane da kuma abin da Allah ya hore mana wanda za mu taimaka masu. Babban abin fata shine a yi ƙoƙari abin da aka ce ana da buƙatar shi na magani a yi maganin nan. Wanda yake da lalura ta tafiya yana neman ƙarin guzuri, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da guzurin nan ya isa inda Allah ya hukunta ya tahi. Wanda kuma yake da wata buƙata, gyaran gida ne ko kuma aurawa, shi ma ya yi amfani da wannan gudunmuwa ya yi abin da ya nema. Wannan gida ba nan ya tsaya ba, duk sadda mutum ya yi amfani da abin da ya ce za a bashi kuma ya yi amfani da shi, muna da data ɗin shi. Sadda ya dawo muka ga cewa ya kamata mu ƙara taimaka mashi, za a ci gaba da taimakawa insha Allah. In ma Allah ya yassare mana ko mutum bai dawo ba, muna da number waya, za mu kira mutum, mun san buƙatar shiga kashi ko nawa mun kai mai, abin da Allah ya sauke mana za mu ci gaba da inda muka tsaya insha Allah. Sai a ci gaba da yi ma wannan gida addu'a, a cika kuma a ci gaba da kwaɗaita ma mutanen da ake tare da su waɗanda yake Allah ya yassare masu, su kawo gudunmuwoyinsu, su hitar da zakka, su kawo waƙafi. Da ita kuma gwamnati abin da Allah ya rataya mata na haƙoƙan 'yan kwangila da take karɓa, ta ga cewa ta karɓa kuma ta ba wannan gida, kuma ta sa mana ido ta ga abin da muke yi cikin yadda Allah da izinin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Subhanahu wata'ala ya kaddare mu da samun waɗannan shugabanni. To ɗan zazzaɓin da hukumar zakka ta yi fama da shi ta samu sauƙi. Wannan tallafi da za a bawa yau ba shine na farko ba, amma abin da ya shahi sha'anin a gayyato 'yan jarida da sauransu to shine na farko. Wannan shi a tallafi na sati-sati, sati na uku. Kamin kuma mu fara yin shi sati-sati, akwai wasu ɗaiɗaiku waɗanda suka zuwa mun taimaka masu abin da ya shahi harkar ilimi da rashin lafiya. Tun lokacin da wannan shugabanci ya zo, akwai matsalar magani wanda yake ta dakata can baya, amma an dawo da ita, wanda yake mutane suna gani kawai waɗanda a department ɗina, tunda shi ya shahi harkar tallafin jinƙai sun sani. Akwai takardu na magani wanda muke turawa kuma ana ba da maganin nan. Ina da at least mun tura mutum takarda ta magani za ta kai 93. Akwai mutane waɗanda muka tura a masu aiki magani, daga ciki akwai maganar da malam ya kawo ta wata mai kansa. To wannan hukuma ta ɗauki nauyin yi mata aiki. Kana akwai waɗanda kuma aka wa aiki, su ma za su kai mutum 17. Hukumar zakka haka kuma ranar marayu na duniya, wannan mun je da 'yan jarida sun gani, mun je mun taimaka ma maraya 50 Kuma mun je asibiti mun ba da tallafi a asibiti ga mutum 51. Wannan duk cikin wannan lokaci aka yi shi. To wannan tallafi ba wai yanzu an na farko ba, gaskiya tun lokacin da wa'annan shugabanni Allah ya albarkace mu da su, wa'annan ayyuka suka ci gaba. Dama shi shugaban ya zo da nuhin a taimaka ma al'umma, kuma an ci gaba, musamman abin da ya shafi magani. Mutane shaida ne dan sun zo sun ansa kuma suna sha magunguna ɗin. Akwai magani na rashin lafiya wannan, akwai kuma magani na masu taɓe ƙwaƙwalwa. To zuwan su zakuwa yanzu muna da adadin mutanen da muka san mun taimaka ma a rubuce sun kai mutum 331. Wannan ya shahi harka har magani ne da marayun da muka taimaka ma da duk kuma wannan abu da muka yi na sati-sati. Haka kuma yanzu wannan lokaci ya zo, dama wancan sati mun yi ranar Alhamis. To yanzu saboda shi mai shugaban wannan hukuma yana shigo a ranar Laraba, sai aka dawo da shi ranar Laraba. Kuma insha Allah duk Laraba Laraba muna fatan za mu ci gaba da wannan ba da tallafi din. Duk da yake mutane su yi haƙuri, takardu suna da yawa. Yanzu haka muna list na takardu mabukata masu yawa. Saboda ga wanda ya samu ya gode ma Allah, wanda bai samu ba ya hankuri, ya aka kai gare shi zai samu. Shine kawai. A tallafinmu na yau akwai mutane adadin da za a taimaka waɗanda shahi sashen lahiya, ilimi, a haya da kuma matahiya. Don akwai wata matahiya an ranta ma an biya mata kuɗin ta ma wuce, wata wadda za ta Benue, akwai aure da sauransu. To shine yau muka gayyaci shi mai girma shugaban wannan hukuma domin albarkaci wannan rabo da za a yi na tallafi tare da taimaka mana a ƙaddamar muna da samfur da muka zo waɗanda za a taimaka a ƙaddamar masu. Daga baya waɗanda bayan ƙaddamawa waɗanda ba su ansa nan ba za mu ci gaba da basu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Ga ko da ke bismillah ƙaddamar da malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina takardar da na baka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdullahi Mai Gada, ga wannan tallafi da hukumar zakka da wakafi ta gabatar maka na wayannan kuɗi naira 20,000 ko na naira 20,000 bisa ga buƙatar da kan nema. Allah sa musu albarka. Masha Allah.
Sai Rabi'atu Ahmad. Rabi'atu Ahmad.
Rabi'atu Ahmad.
Malama Rabi'atu Ahmad, bisa ga takardar da ke gabatar a wannan hukuma, ga tallafi na naira 10,000 da aka gabatar maki, Allah ya sa albarka. Ko an sha takardar.
Alhaji Garba Mai Kankana.
To, assalamu alaikum. Alhaji Garba, bisa ga neman tallafin da kai, ga gudunmawar naira 20,000 daga hukumar zakka da wakafi, Allah sanya albarka.
Na gode, Allah saka da
takarda.
Malam Ibrahim Ahmad.
Malam Ibrahim Ahmad, bisa ga tallafin da kan nema a wannan hukuma, ga naira 15,000 an gabatar maka, Allah sanya.
Jamila Bello.
Su an shi takardar. Malama Jamila Bello, tallafin da kin nema a wannan hukuma ta zakka da wakafi, ga naira 20,000 ta gabatar maki, Allah sanya albarka.
Muhammad Umar.
Malam Muhammad Umar, tallafi ina takardar. Tallafin da kan nema a wannan hukuma, ga kuɗi naira 10,000 wannan hukuma ta gabatar maka. Allah sa albarka. Malam Mansur Sambo, bisa ga gudunmawar da kan nema, ga naira 20,000 wannan hukuma ta gabata maka, ya ba su takarda.
Aisha Usman.
Yawwa, ba su takarda. Malama Aisha, ga gudunmawar naira 15,000 wannan hukuma ta gabatar maki bisa ga tallafin da kin nema. Ba su takarda.
Eh, na sani.
Yawwa, ya sani shi. Wato Malama Amina Abubakar, ga gudunmawar naira 15,000 wannan hukuma ta baki. Masha Allah.
To wannan ba iyaka su kenan ba, wannan mai ne na gwaji domin ƙaddamawa shi mai girma shugaban wannan hukuma ya albarkaci wannan abu. Daga ƙarshe su mutanen da muka kira sun san kansu, duk wanda muka kira ya san an kira shi. To duk wanda muka kira wanda ba mu ƙaddamar nan ba sai ya same mu, za mu ci gaba da biyan su insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai girma chairman na wannan board da sakataren shi da sauran membobi na hukumar zartarwa na wannan hukuma, a madadin saura 'yan uwana waɗanda suka anshi wannan tallafi, muna miƙa godiya bisa ga irin tallafin da wannan hukuma ta bamu. Allah ka saka musu da alheri. Sannan na biyu, zan yi amfani da wannan dama in godiya bisa ga irin yadda shugabannin wannan wuri suke da human relation na tarban jama'a, yadda suke da tour haba-haba da al'umma, ba su duban ka ko kai ko waye ko wane ne, duk wanda ya zo za su saurare shi. Tabbas ni zahiri ne, saboda na ga wani abu da shi shugaban ba da zakka ɗin, wata mata gabana ta zo da ta musulunta, wadda 'yan uwanta sun kore ta, tana biɗar kuɗin mota na komawa. A wannan lokacin babu kuɗin ma ga hannun shi, amma ya ɗauki nauyin yadda za a samar mata tallafin da za ta yi tafiya. Nan take ya resourcing ɗin abin da za a yi, kira NURTW, a gama ta da waɗannan mutane, kuma bayan Allah nan ta tafi. Wannan abu mai mahimmanci ne ƙwarai, ya kamata gwamnati kuma ta taimaka ga wannan wuri fi sabilillahi, saboda mutanen da aka sa wurin nan sun cancanta, suna da haba-haba da al'umma fi sabilillahi. Ba mun yi ba ne wannan abu don gaban idanunsu, wallahi ni shahidi ne, na ga abin da suka yi kuma na ji daɗin yadda suka yi suka tallafa wa mutane. Allah ka saka musu da alheri. Sannan masu hali na wannan jiha yana da kyau su taimaka ma wannan board ɗin, su taimaka ma wannan hukuma bisa ga irin abubuwan da suke yi. Allah ka saka musu da alheri. Mu kuma waɗanda aka ba tallafi, Allah ka sa mu yi amfani da abun bisa ga gaskiya abun da muka zo muka waɗi. Allah ka sa mu dace. Allah ka biya mu da bukatocin mu da alheri. Allah ka saka muku da alheri ƙwarai. Allah ka saka da alheri.
Jamila Bello. Na ina godiya almadadi na da sauran matan da sun ka zo sun ka amshi wanga tallafi. Allah Ubangiji shi saka da alheri, kuma Allah ya ba da ikon yin abin da an ka zo an ka samu an ka dan samu haka nan. Allah Ubangiji ya biya ya saka da alheri. Mun gode.
إنك حميد مجيد. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. اللهم آمنا في أوطاننا. Allah, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi da muka yi. Allah ka datar da shugabanninmu, Allah ka musu jagoranci, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Allah ka dawo mana da amincin da aka san mu da shi wannan jiha tamu. Allah ka dawo mana da arzikin da aka sani da mu cikin wannan jiha tamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A dole za mu yi interview. Da farko mun sunanka?
Muhammadu Umar nake.
To Malam Muhammadu Umar, ga ka hukumar zakka da wakafi.
Eh.
Me ya kawo ka?
Abin da kawo ne larura ce gare ni.
Lalura kamar ta
Ka ganta.
Ta idanu ke.
Eh.
To me ka amfana da shi a wannan tallafi da aka yi?
Za a amfana gwargwado abin da Allah ya bar amman 10,000.
To wani godiya za ka yi ga wannan?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kara mana arziki, su kuma suka yi Allah ya biya su.
To ya ke muna.
Allah tabbata mana alheri kuma.
To.